Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya balla, dole ido ya zo da kwalla.
Kina son ki ga yadda fuskan ki ta koma ne?
Na ƙagu na gani.
Ɗauko madubin nan. Yanzu za ki iya buɗe idonki.
Ina fuskan tawan take?
Ita ce wacce kike kallo yanzu.
Wannan ai fuskar Minal ce.
Ah, kin san ainihin asalin mai wannan fuskar ne?
Eh, na san me fuskar. Amma ya haka samun fuskanta?
To ba ita bace wadda ke tunani, sai dai ko kamanni.
Me wannan fuskan jikinta ya daɗe da samun matsala, kuma wannan fuskar ajiyayya ce.
Ba na son fuskar nan. Ina, wallahi ba na son fuskar nan. Ku cire mun, ku cire mun.
Ku riƙe ta.
Zuciya ko ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani.
Likita, yaya?
An kwance fuskan tata, za ku iya shiga yanzu ku ga.
Alhamdulillah, an kwance. Alhamdulillah.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya ruɓanya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya.
Nafisa, kuka kuma? Me ka kuka yanzu a cikin wani al'amarin naki?
Ina kan me za a canja min fuska ba tare da an yi shawara da ni ba?
Nafisa, shawara? Ke fa aka yi magana da ke aka ce za a canza miki fuska Nafisa, kika ce kin amince. Kuma yanzu ki ce ba a yi shawara da ke ba?
Jibiyan babbara ce ni fa, amma an dawo da ni baka, kuma a rasa fuskar da za a samu sai wannan fuskar.
A lallai Nafisa, lafiya ta samu.
Bugun zuciyar
Ina da Allah ku je waje. Gaba ɗayan ku ku fita waje da Allah.
Abu gaibu ya fi ruɗar bil'adam ya yi hanzari, Gwargwado na bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole.
Me yasa ba kya son wannan fuskar?
Ka fi kowa sanin dalilin da yasa ba na son wannan fuskar. Ta dalilin bi wannan fuskar na rasa farin cikin rayuwa.
Ni ma shine dalilin da ya sa na ce a sanya miki wannan fuskar.
Ko ina na kaɗa.
Tun kina ƙarama har zuwa girmanki, kin sha ɗawainiya da Sadiq, amma ta dalilin mai wannan fuskar kika rasa soyayyarsa. Amma kuma a yanzu za mu yi amfani da wannan fuskar domin ki samu soyayyar Sadiq. Shin yanzu ba kya tunanin an zo wani ƙadami wanda za ki samu soyayyarsa saboda wannan fuskar? Ki tunani sosai, wannan abu ne wanda zai yiwu. Ba Sadiq yana takama ba ne saboda Minal, shi yasa baya son ki. To yanzu ga fuskar Minal a jikinki, sai komi ya saura. Lallai lallai ki yi tunani sosai.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zuba da kwalla.
Sadiya, ina ganin lokaci yayi da ya kamata a ce mun sallami Nafisa. Duba da yanayin yadda jikinta ya samu sauƙi sosai. Naga tana samun lafiya sosai, ya kamata a ce mu sallame ta.
Gaskiya ne. Don ɗazu ma na shiga in duba ta, na ga jikin nata da sauƙi sosai. Alhamdulillah.
Shikenan, yanzu sai ki je ki same su, sai ki faɗa musu cewa su shirya za mu sallame su.
Ok, insha Allah.
Ni zan fita, idan na dawo sai ki samu ofis.
Ok, to ba matsala. A dawo lafiya.
Assalamu alaikum. Sanni ina.
Haka muka yi da kai, ka koma inda ka fito. Ba na so in ganka a gabana.
Ina ki yafe mini. Sanin kanki ne cewa ba zan taɓa saba miki ba, ina sani.
To me yasa ka ja 'yar mutane kuka tafi? Ka san yau satin ku nawa? Daga ce bari ku yi sati 2. So kake ka zubar mana da kima da mutunci a gari? Ka san kuwa abin da mutane suke faɗa a garin nan?
Ina ki yi haƙuri. Duk abin da mutane za su faɗa bai kamata ya dame ki ba. Da kin sani da Nafisa halin da muka shiga, da san ba za ki yi wannan faɗan ba.
To wani hali kuka shiga?
Ina na yi rashin lafiya sai da ta kai gaba ɗaya ban san inda kaina yake ba. Dalilin manta komai da ne, hakan yasa su Nafisa suka ƙi sanar miki don gudun kada hankalin ke tashi. Asibiti da gidan 'yan uwan su Nafisa, a nan na yi jinya. Bayan na warke, ranar da za mu taho, Nafisa ta samu haɗari, wanda hakan ya yi sanadiyar lalacewar fuskar ta gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Anti, kina buƙatar wani abu ne?
A'a, ba na buƙatan komai. Za ki iya tafiya.
To shi ke.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri.
Duhu ya ruɓanya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Abu gaibu ya fi rudar bil'adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri. Dole in
Yaya, ya kamata kwantar da hankalinka tunda komai ya riga ya wuce.
Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina.
A'a, yanzu asalin abin ma zai fara. Tsuguni ba ta ƙare ba.
Me yasa zaka ci haka bayan ka san Nafisa ba za ta baka matsala ba?
Mun canja fuska, to amma kuma ta yaya za mu iya canja bugun zuciyar da yake bugawa? Idan Minal da Sadiq sun yi saiti da juna.
Babban magana.
Sun da farin ciki ya
Ban yarda a fini ba, haka kuma nutsuwar mai gidana ita ce nutsuwata. Da haka na yi wa abokanan zamana fintinkau, domin na riƙe cibiyar Alhikima a matsayin babbar aminiyata.
Domin haka ne na zama 'yar lele a wurin mai gidana. Domin shi kansa ya san ni da su akwai bambanci ko ta gurin mu'amala.
Ina ƙawa ko kuma in ce 'yar uwa mai son samun daraja ta ɗaya a wurin mai gidanta. Ina mai tabbatar miki da cewa ki riƙi cibiyar Alhikima a matsayin babbar aminiyar ta wajen kai mata koke-kokenki na cututtukanki manya da ƙanana.
Cibiyar Alhikima za ta taka muhimmiyar rawa wajen taimaka miki da ingantattun magunguna. Don haka ki sani, zamantakewar aure zama ne zaman gudun wuce sa'a.
Idan ba kya so ki zama koma baya a cikin gidanki, to ga dai Alhikima Medicine.
Ga dai Alhikima Medicine, cibiyar haɗa magunguna, su ne ke yi maku addu'a Allah tsara Najeriya.
'Yan kwalisa, ina mata masu so su sabunta kayan kicin ɗinsu.
Lallai wannan aljannar duniya ce, in dai akan kayan kicin ne, ni na ga waje saura ku kuma.
Zaɓin mai ɗakina shine zaɓina.
Sayan nagari mai da kuɗi gida, duniyar kicin kuma a cikin duniyar mutane.
Muna kiran al'umma da su zo wannan shago mai suna
ASD Synergy Nigeria Limited.
Domin samun kayan kicin irin na zamani.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
ASD Synergy Nigeria Limited, gida mai lamba 4 a kan titin IBB kusa da masallacin Idi.
Za ku iya tuntuɓar mu a kan lambobin waya kamar haka: 080 68 59 60 55 ko a shafinmu na Instagram.
ASD Synergy Nigeria Limited.
ASD Synergy Nigeria Limited.
ASD Synergy Nigeria Limited.
A ko'ina kuke a faɗin ƙasar nan, za ku iya samun kayanmu cikin aminci da girmamawa.
Zuciyar masoya, bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Wannan abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba.
Zai
Shin ta yaya zuciyar Nafisa za ta dinga bugawa kamar yadda zuciyar Minal take bugawa idan sun yi saiti? Sai yanzu ma na gano cewar sauyawa Nafisa fuska irin ta Minal ba zai baka damar mallakar Minal ba.
Na rantse miki kuma na yi alkawari sai na sauya komai. Kamar yadda fuskar Nafisa ta zama irin ta Minal, to bugun zuciyar Minal zai koma ƙarƙashin zuciyar Nafisa.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla,
Ƙarya ne. Wannan bugun zuciyar ba zai canja ba. Don bugun zuciyata tamkar bugun numfashina ne. Duk wanda zai raba ni da bugun zuciyata, to tamkar zai raba ni da ruhina ne.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Minal, amma kin yi matuƙar bani mamaki. Akwai ayyukan da suka zama halak ne, amma saboda kunya muna iya haƙura da su. Misali, ya halatta idan har kana auren ya, kaga ƙanwar ta fi kwanta maka, ka saki yar ka auri ƙanwar.
Ba na ja da hakan. Amma kuma ya halatta idan akwai fatawa guda biyu, ka ɗauki wacce ta fi maka sauƙi.
Abu gaibu ya fi rudar bil'adami.
Ko kusa ko alama ba zan lamunta ba. Abu ɗaya kawai na sani shi zan iya yi.
Menene shi?
Rayuwa da Sadiq.
To idan kuma iyayenki ba su amince ba fa?
Zan zauna, ba zan yi aure ba. Zan ƙara rayuwata a haka.
Dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na kaɗawa duniya mai tunani.
Yaya, me yake faruwa ne na ganki haka?
Ta alama, Minal ba za ta amince cikin sauƙi ba.
Ai dama na sani, Firdaus. To amma yanzu menene abin yi? Dan ni gaskiya ba zan taɓa iya haƙura ba.
Duk inda biyu take, kin san dai tafi guda ɗaya. Hatta shi sheɗan ɗin idan ya ga mata biyu, tsorata yake. Za ki iya.
Me zan iya?
Mai tunani. Mai tunani.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikis salam.
Na'am. Yawwa, Nafisan fa?
Tana ɗaki.
Umma fa?
Tunda muka dawo ta wuce gidan kawu Umar, har yanzu bata dawo ba.
To bari in je in same ta.
To.
Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Kin ce na zo, in ce ko dai lafiya?
Lafiya ba lafiya ba. Ya Nasir ya gaya min wani abu tun muna asibiti. Na so na ɓoye magana kan in gaya miki, amma kuma yanzu na ga ya kamata na miki bayani.
To ina sauraron ki.
Yanzu dai tukun fara zama. Duk da cewa idan na kalli fuskanta a madubi ina jin takaici, amma kuma cikin abin da ya faɗa min da na tuna manufarsa sai in ji farin ciki.
Ki gaya min abin da ya faɗa miki.
Ya Nasir ya faɗa min cewa sauya min wannan fuskar da aka yi zai iya bani soyayya ya Sadiq. Ta haka ne kadai hankalin ya Sadiq zai dawo gare ni.
To wane ne ya faɗa miki cewa hankalinsa ba a kanki yake ba?
Yaushe kika fahimci hakan? Shi kika wata alama ne sanda muna asibiti?
Ke ma kamar yadda kika sani, Sadiq yana son ki, amma ta dalilin haɗuwarsa da bugun zuciyarsa yasa yake jin cewa ba zai iya rayuwar aure da ke ba. A iyaka gudunmuwar da kika bashi, a yanzu ina da yaƙinin cewa yana cike da muradinki da kuma shauƙinki.
Amma sai dai batun cewa wannan fuskar da aka sa miki za ta sa ki samu soyayyarsa, to haƙiƙa wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun sha ƙaryata shi akan mafarkinsa na abin da yake cewa yana gani, amma kuma yanzu duk mun yarda da cewa mafarkinsa duka gaskiya ne. To amma kuma ki sani, muddin Sadiq da Minal idan suka yi saiti da juna suna jin zuciyoyinsu suna bugawa, to ke kuma ba za ki taɓa samun yardarsa 100% ba.
Ya Allahu ya Rahman. Yanzu yana iya yiwuwa a canja ma mutum fuska haka?
To yanzu dai gashi ya faru akan Nafisa.
Ina so in ga Nafisa yanzu yanzun nan.
Ina, ki kwantar da hankalinki. Dukkan lafiyar jikinta ya dawo, kamanninta ne kawai suka canja.
Ban yarda da kai ba. Idan baka kai ni na ga wannan yarinyan ba, hankalina ba zai taɓa kwanciya da kai ba.
Zuciya.
To shikenan inna. Mu je.
Zuciya ko ina na kaɗawa.
Wai abokina, me zai saka tada hankalinka akan wannan al'amarin? Dan saboda ina da yaƙinin cewar mahaifin Minal ba zai taɓa canja ra'ayinsa akan wannan al'amarin ba.
Ni ma ina jin haka. To amma kuma idan ya canja fa?
Menene a ciki abokina? Sai ka haƙura.
Idan na haƙura da Minal, mai ƙanwata Nafisa za ta ɗauke ni. Maƙaryaci? Inda kamanninsu bai zo ɗaya ba, da ni kaina yanzu zan sare. Amma tun da suka zama haka, bai kamata na karaya ba, ya kamata ka bani haɗin kai.
Eh to, da akwai wani masanin halitta. Ya yi zurfi a cikin sanin yadda zuciya take da kuma sassan jiki. Ina ga shi ya kamata mu je mu tuntuɓa.
Abu ne wanda ya kasance rubutacce, ko da bai taɓa faruwa a gaban idonka ba. Lalle ka san cewa yana faruwa. Mummunar aiki kuma yana koma kan mai shi daga ƙarshe.
Kin ga Sakina, ni fa saboda abu guda biyu yasa na mayar da kyakkyawan manufata ta koma mummuna. Kuma na tabbata za mu samu lada.
Ta ina mutum zai samu lada bayan ya aikata mummunar aiki?
A zahiri, aikin mummunan aiki ne, amma idan muka aikata, na tabbata zai bayar da farin ciki a wurin iyayenku.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Amma maganan nan ai ina ce ka riga kai wa tufkar hanci. Tun da har zancen bikin nan ya matso, kuma ka ce ka dakata.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster, zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10 a farashin Najeriya.
Naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani, ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033940067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki. Idan ba MSK Booster mai alamar doki ba ne, ba daidai suke ba.
Biya da mashi kowanne daban, amma aikinsu iri ɗaya ne. Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Ta bar kunyarta a cikin gida, ta tsinci da na sani a waje. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata. A ƙoƙarinta na ƙaurace wa saurayi don gudun tsira da mutuncinta, sai dai ashe kash, linzami ya riga doki yin gaba.
Kin san me? Wallahi ina so ki zama iri na, ta yadda babu wani namiji da zai ga fuskar ki, ballantana har ya rabo ya saurare ki.
Ki bata kanki lokaci, dan wannan shawarar take ba za ta yi aiki ba. Yi nake fatan a ce kafin na gama karatu in samu mijin aure in shiga ɗaki na ke bani wata shawara.
Amma dai sai kin zaɓa ko?
Wani zaɓe? Ai ba wani zaɓin da ya fi na Allah. Kawai ni buri na Allah ya bani miji na gari.
Ta yaya kadan da yake a waje zai yaƙi kadan da yake a cikin ruwa? Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Wani ɗan ana ce ne, ni kaina ban san me yake nufi da ni ba. Kullum idan zan tafi makaranta sai ya tare min hanya, haka zalika ma idan na dawo haka yake yi. Haba.
Amma gaskiya baki da hankali. To wai yanzu ke ba za ki gode wa Allah ba? Har kin samu wanda ya nace maki yake binki in kin fita in kin dawo.
Bambancinta da yayanta shi kadai ya bambanta ra'ayi tsakaninta da saurayinta. Ta ina aka fara kuma ta ina za a kare. Ni da Kanwata.
Sun ka ce ba 'yan mata ba? A'a. Mu gani? Kalle ni? Yawwa, yanzu aka zo wajen ko kefa.
Na gani zuciya ta amince ta so.
Lissafinsa daban, lissafinta daban, lissafin yayar daban. Masu iya magana na cewa ba bari a kwashe gabaki ɗaya. Ni da Kanwata, Ni da Kanwata.
Ai dama na faɗa maka tun farko baka yadda ba. Ga kuma abin da ya faru. Ita mace in har tana son ka, salinta bambanta yake.
Idan samari suna binki, ba gudun musu ya kamata za ki riƙa yi ba. Kuma ba maganganu mara daɗi ya kamata ki riƙa faɗa masu ba. Kamata ya ki bi su a hankali. Sai a rabu cikin hikima ko?
Kinga, ni fa wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Yanda nake ji na da ƙuruciya ta kuma Allah ya bani ta, wallahi ba zan taɓa iya lallaɓa saurayi ba. Gwanda in ta ja musu aji.
To rasa kunya.
Akwai nadama.
Me za ki zaɓa? Saurayi?
Kin fita kyau sosai. Anya maman kuɗi baban kuɗi da ita kuwa.
A wannan zamanin da muke cike da kowa yake so ya rufa wa kansa asiri, amma ke sai wasu zantuka kike yi saboda ba ki da kunya?
Rabon da ci abinci in ji daɗin abinci haka tun ina yaro.
Amma dai zolaya ta kike yi ko?
Ai ba maganar zolaya ce, ya gaskiya na faɗa.
Wani irin abinci kika dafa?
Bai yi daɗi ba ne?
Ban sani ba.
To wallahi bari in faɗa miki, idan baki ƙyale ni kin daina shiga harka na ba, zan yi miki rashin mutunci, na faɗa miki.
Sai hankali da Anti Zainab dan ta sha gaban kowa a wajen momi.
Bari ki ƙara faɗi, ban ce kin yi ƙarya ba. Gaskiya ta gaya maka.
Amma gaskiya na baki da dama yanzu saboda Allah abu da ke gaya mishi kenan.
Kin sa mini Nescafe a ciki?
Na sa.
Yawa mummy, ina alƙawarin da kika yi mun da kika ce idan na auren mace ta gari mai hankali mai ilimi zaki mu.
Ba kai kamata ka faɗi wannan ban yi ce, momi na alƙawarin da kika yi masa.
Kamfanin Arahus Film Production suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙayataccen shiri. Mashirin shirin Nura Mustapha Waye, wanda ya ba da umarni Nura Mustapha Waye.